To jama'a, ɗazu-ɗazun nan Jamhuriyar Musulunci ta fitar da wani sabon makami, wato makami mai linzami wanda aka fi sani da makamin roka kenan. Daga cikin irin missile missile da take harbawa, ta fitar da wannan makamin. Amma kuma girman makamin da kuma irin yadda yake aiki da kuma yadda yake faɗaɗa, duk da dai ba gwada shi ta yi ba, iya aikin shi ta fito ta faɗa. To a yanda ta faɗa ɗin, ita Jamhuriyar Musulunci bata ce nukiliya ba, ita dai ta ce roka, amma kuma yanzu ga baki ɗaya duniya ta riga ta ɗauka cewa shi wannan makamin ba wai roka bane, nukiliya ne. Kuma abin da yasa duniya ta ɗauki wannan makamin mai a matsayin nukiliya, yadda Jamhuriyar Musulunci ta fito da bayanansa da kuma tsarinsa da kuma irin aikin da zai yi ne. Ita bata ce nukiliya ba ne, a matsayin roka ta ɗauke shi ko kuma missile. Amma yanayin girmansa da kuma yanayin irin aikin da zai yi shi kaɗai yake nuna duniya cewa wannan makamin makamin nukiliya ne. Na farko dai sunan wannan makamin Ra'ad, sunansa gani da Hausa kenan, gani kawai shi sunansa gani. Gani kawai sunansa da Larabci, Ra'ad 3 kenan. Eh, Ra'ad 3 sunansa gani da Larabci. Amma kuma wai wannan makamin fa akwai na ɗayansa, akwai na biyunsa, shi yanzu na uku ne wannan makamin, kuma ana tunanin akwai na huɗunsa, akwai na biyar ɗinsa, har na gomansa akwai. Amma yanda ta fito, yanda Jamhuriyar Musulunci ta fito ta yi bayanansa, ta ce yana da girma sosai, kuma yana da masifar gudu, sannan kuma zai iya ɗaukan nukiliya. Bata ce nukiliya ba ne, zai iya ɗaukan nukiliya, ma'ana za a iya ɗaukan shi. Ita ta ce bata ce nukiliya ba, kuma bata ce zai ɗauki wani ɓangare nukiliya ba, a kai tsaye ta ce ba nukiliya ba ne, roka ne, amma fa zai iya ɗaukan nukiliya. To wannan kalmar ta zai iya ɗaukan nukiliya shine ma mutane suke tunanin cewa to nukiliya ne. Kuma sannan yana da masifar gudu, kuma sannan ga masifar target ɗin inda aka tura shi. Wannan faɗa ɗazu ta fitar da shi. Wato da yau ɗinnan Jamhuriyar Musulunci ta fitar da sanarwa guda biyu wanda ya girgiza duniya, wanda kawai ya fito ya nuna duniya cewa Jamhuriyar Musulunci fa tana da nukiliya, tana da shi kawai. Duk wannan ɓoye-ɓoyen da wannan abu abu da wannan abubuwan da ƙasashen Europe suke yi, yanzu sun ƙara tabbatar da cewa akwai sa, ba wai babu shi ba. Akwai sa, ba wai babu shi ba. Wato wannan makamin mai suna Ra'ad dai babban makami ne, kuma ga masifar gudu, sannan kuma ga yanayin girmansa da yanayin ƙirarsa da yanayin irin aikin da zai yi, duka bai da bambanci da nukiliya. Amma bata fito ta ce nukiliyan ba, amma ta ce zai iya ɗaukan nukiliya, zai iya ɗaukan nukiliya, wato za a iya gwada shi da nukiliya, ko kuma zai yanda nukiliya yake da girma, za a harba shi, za a yi komai, shi harba shi ake, amma kuma yanayin nauyin shi da yanayin irin abin da zai ɗauka ɗin ba wai wanda za a harba shi bane, ko kuma a goya wa jirgi ya je kai shi, ko kuma a yi ta, ko kuma a'a, shi ba wai wanda za a sa jirgi ya kai shi bane, a'a, shi ɗin roka ce, amma kuma zai iya zama nukiliya, zai iya ɗaukan nukiliya, ma'ana idan ta ga dama za ta iya maida shi nukiliya. To wannan ita ta faɗa, bata fito ta ce frankly nukiliya bane, amma duniya ta riga ta ɗauka nukiliya ne. To wannan abin kaɗai ya tayar musu da hankali. Ga tauraron ɗan adam da suka kawo ɗazu, ga kuma wannan da suka kashi yanzu. Saboda haka ci gaba da addu'a. Kuma fa duk wannan shirye-shirye ne na ko ta kwana. Wannan akwai ɗarinsa, akwai dubinsa, akwai kalarsa, akwai ma wanda ba a san da shi ba har yanzu, tana nan yanzu ne ta fara fito da su. Saboda muna tunanin cewa idan za a koma karo na bifa, karo na bifa, ba za a ja lokacin da ake tunanin za a ja ba. Ba za a ja lokacin da ake tunanin za a ja ba, kwana 40 ba za a ja ba, duk da dai ƙazamin faɗa za a yi, amma a ɗauki wannan lokacin da ake tunanin an yi shi a baya ba za a yi shi ba, saboda da gargaza ce za a yi, da gargaza. In ta kama makami ya tafi har ƙasar America, zai tafi har ƙasar America. In ta kama ya barar da gabaki ɗaya Middle, a kai hare-hare na fitar hankali Middle East ɗin nan, sauran ƙasashen nan za a kai, ko kuma duk ƙasashen da aka yi tunanin za a haɗa kai da su za a kai musu. Wato duka dai ɗauka za a yi, dukan mutuwa za a yi, ba wai sannu sannu za a yi ba. Saboda haka Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya ƙasƙantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmi.